Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 73. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa, sahabbansa da masu suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 73. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 70 daidai, mun dakata ne daidai inda ta buɗe bakinta za ta yi masa magana, kawai ta ji ya haɗe bakin su guri ɗaya, ya shiga tsotsa yana shashsheƙa. Ilahirin jikinta yake shafawa cikin wani irin salonsa masu tsayawa a rai, kafin daga baya ya zarce da bata hot kisses a ko'ina a jikinta yana sauke numfashin. Sannan ya sake mai da bakinsa cikin bakinta. Idan ya tsotsa ya tsotsa, sai ya zare ya maida bakinsa cikin kunnenta, ya tsotsa ya tsotsa, ya sake cirewa ya maida kan bakinta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karantawa a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata bayar Allah mai suna Maryam Muktar. Tsawon lokaci ya ɗauka yana sarrafa harshensa cikin bakinta da kunnenta tare da hargitsa mata lissafi da salonsa. Daga baya ya kamo hannunta ya ɗaura akan joystick ɗinsa, dama kuma boxer sanye da shi a jikinsa. Daga shi sai rigan bacci ne wanda ta tsaya mishi bayan boxers. In low voice yake mata magana, "Suck me please." Ita kuwa jin hannunta kan joystick ɗinsa ya sa numfashinta ƙoƙarin tsayawa, don wani irin yanayi ta tsinci kanta ciki mai wuyar misaltuwa. Shi ma hakan ce ta kasance da shi, ji yayi numfashinsa na neman barin gangar jikinsa. Jikinta na rawa ta tsuguna cike da matsananciyar jin kunya, ta kamo abun nan nashi da ke tsaye bisa kafafuwanta yana kirma da haɗin yawo. Ta zira cikin bakinta tana sucking ɗinsa tare da lashe kan abun kamar ma tana shan sweet. Wani irin hucin daɗi yake fitarwa tare da ɗaura hannuwansa saman gashinta yana cakuɗawa yana wani nishi. "Suck me please, don't stop. I like the way you doing it." Abin da haka dai. Sai da ta ruɗa shi sosai sannan ta miƙe tsaye tare da ɗaura hannunta kan chest ɗinsa tana murza kan nipples ɗinsa. Tana lumshe fararen idanuwa da suka soma sauyawa zuwa launin ɗorawa. Wani irin numfashi yake fitarwa mai tattare da matsananciyar sha'awarta. Hannunta ya ɗauka ya ja ya ɗaura akan, ya sa numfashi yana neman ɗaukewa gabaki ɗaya. Nan fa duniyan da yake ciki ya ji ta sauya, yana wani shawagi a wata duniya daban ta gajimare. A hankali ta dinga movement ɗin hannunta, tana moving ɗin hannunta tun daga kan abun nan har zuwa faffaɗan ƙirjinsa da ke cike da yalwan gashi. Idan ta murza kan abun nan, sai ta sama da hannuwa zuwa ƙirjinsa ta murza kan nipples ɗinsa har ta ƙarasa zame rigar bacci da ke sanye da jikinsa, ta ƙara zamar da wandon gaba ɗaya, ta cire ta rungubar da a ƙirjinsa, ta sake haɗe bakinsu guri ɗaya, ta kamo lips ɗinsa ta fara tsotsa tana ci gaba da romancing ɗinsa. Jikinsa na tsuma ya yake moving da ita har zuwa kan bed, suka yi luhu suka faɗa. Jikinsa na kirma ya fara cire kayan da ke jikinta yana flinging da shi tare da ware mayatattun ƙafafuwanta, ya sauke bakinsa cikin ƙasanta ya soma sucking ɗinta. Wani irin zaburan daɗi ta yi sanda ta ji saukar harshensa ya abin nan nata. Hannunta ta luma cikin sumar kanshi tana shafawa a hankali hankali tare da yamutsawa, tana sake ɗago masa bum ɗinta tana sama yana sake tsotsa da kyau. Ƙanƙame jikinta ta yi tana danna kanshi ta yadda ma zai tsotsa sosai, shi kuma sai faman tsotsar ta yake yana zura harshensa cikin ƙasanta, sannan ya fitar ya yi flicking harshensa akan clit ɗinta, sannan ya lashe ya ƙara zirawa. Wani iri ta dinga ji a jikinta kamar ana jona mata wutar lantarki. Tana fidda nishi, wani kalan nishi, tana, "Abdul, ka tsotse ni please, wayyo wayyo Allah, ka zan yi, zan yi." Ganin za ta yi releasing ɗin, cikin hikima ya zare bakinsa ya zare joystick ɗinsa cikin ƙasanta take jikinta ya ɗauki kirma. Na gama shigewa, yana gama shigewa ƙasanta ta soma jinta tana yawo a gajimare gabaki da ilahirin duniya sun canza kala, sai na rairaicewa take da su. Cikin iyawa da ƙwarewa yake danna mata abun nasa cikin ƙasanta yana having sex da ita. Wani irin abun yake mata mai digar da daɗi cikin halittar jikinta, yayin da gabaki ɗaya ilahirin jikinta ke ƙara buɗewa yana amsar saƙonninsa cike da ƙarfi da ƙwarin gwiwa wanda ke nuna alamar ma rashin kasawa ko gajiyawa a tare da shi. Yayi caccakar ta hankali kusan mintuna 30 ya akanta, wanda zuwa lokacin ma ta fitar da madara. Kana Kana a hankali ya ɗage kafafuwanta sama ya ɗaura bisa wuyansa yana dinga yi mata wani irin mahaukacin abun, wanda wannan shine karo na farko da ɗaya da ya ɗaga kafafuwanta yayin da idanuwanta ke buɗe kuma tana kallon sa. Wani irin abun yake mata, yana yi gurnani wanda ma bai taɓa mata ba a makamancin irinsa sai yau yake yi. Duk da sanyin AC da ke cikin ɗakin, hakan bai hana su haɗa uwar gumi ba. Nan ma sai da ya yi sama da mintuna 30 yana caccakar ƙasanta, sannan ya sake juya ta. Ta yi masa goho tare da kai hannuwansa yana murza kan nipples ɗinta yana caccakar ta. Haka ya dinga zira mata abun cikin babu wani ƙaƙƙautawa, wani irin ihun daɗi take zubawa mai gauraye da zafin jin daɗi. Kwana yayi yana abu ɗaya da ita gabaki ɗaya, tun dauriya da take har ta fara jin zafin daɗi, har ta dawo ma ta soma yin wani weak. Jikinta ya soma sakewa, numfashinta ya soma barazanar ɗaukewa. Ganin halin da take ciki ne yasa ya saurara mata, ba don ya gaji ba, sai dan ganin yadda ta koma a lokaci ɗaya. Numfashinta kawai take iya fitarwa, amma babu abin da take iya, ko da ɗaga hannunta ba ta iyawa. A hankali tana lumshe masa idanuwa, ta kasa ko da motsa balle ma ta bashi haƙuri, ballantana kuma ta tashi. Hakan yasa ya cicciɓo ta kamar wata 'yar bebi, ya rungumo ta a jikinsa zuwa bathroom. Da kanshi ya mata wanka, ya fito da ita maƙale a gefen jikinsa yana mata sannu. Ya zaunar da ita akan gado. Wani irin azababben yunwa ne ya kawo mata farmaki a daidai wannan lokaci. Ya janyo ya kalle ta, ya ga gabaki ɗaya ta wani iri sosai. Rausayar da idanuwa take, da idanuwansa ya tambaye ta me ke damunta. "Yunwa nake ji." Siririn muryarta ta doki dodon kunnen shi. Center table ɗin ya janyo gabanta, ya buɗe mata plate ɗin abinci. Ya janyo karamar stool gabanta ya zauna, ya shiga bata abinci a baki. Bata son cin abincin da sanyi, amma hakan ta dinga karɓa tana ci har ta ji daidai, sannan muryarta a raunace ta ce, "Na ƙoshi." Ya tsiyaye mata drinks ɗin a cup ya bata ta sha, ta juya za ta kwanta. "Ki ɗan dakata min, abincin ya faɗa miki, kin ji? Bacci nake ji sosai." Ya yi shiru bai sake cewa da ita komai ba. Ganin yadda ya mata shiru ya sa ta ɗan jingina bayanta da gadon. A hankali bacci ya dinga yawo kawo mata farmaki har ya ɗauke ta, ya gyara mata kwanciyarta. Shi ma ya kwanta a bayanta tare da janyo ta jikinsa, ya rungumo ta, ya lulluɓe su cikin bargo mai taushi da ƙamshi. Tun daga wannan lokaci suka ɗinke da juna, baka jin kansu sai gurin sex. Shi ma idan ta gaji za ta saka masa kuka, shi yayi ta sakin, yayi ta aikin rarrashinta. Kullum zai fita ya bar ta ita ɗaya, sai yamma zai dawo. Bai bata tunanin ya kamata ya fita da ita ta sha iskar duniya ba. Ta soma kuka da roƙonsa ya fita da ita ko da na mintuna 10 ne ta ga gari. Sai ya haɗe rai ya ce baya son gantali da yawace yawace, salon ma ta je wani ya ganta ya kama bibiyar ta. Idan ma kuma tana buƙatar ya kai ya yi kisan kai ne a ƙasar, to bismillah, ga hanya nan, fita duk inda ma take son zuwa, ba sai ma sun fita tare ba. Babu shiri tana ta dawo hankalinta sakamakon jin bakar maganar da ya hankaɗo mata. Ta haƙura ta ci gaba da zaman ta ita kaɗai, don ma Allah ya yi ita tana ta samu taimako ne daga Iman da sauran ƙawayenta suna ɗebe mata kewa a WhatsApp, inda ta ci sa'a suna online. Sai dai bata san tashin hankali da zaman kaɗaici zai haifar mata ba kenan, wato chatting. Kwatsam wata rana tana zaune a ɗakinta tana yanka kumbar ƙafarta da cuticle. Ya dawo daga ma'aikatansa da wuri, sai da ganinsa ma za ka san ma a matuƙar gajiye yake duba ga yanayinsa. Tana zaune ya ƙaraso ya kwanta kusa da ita. Daga inda take zaune ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana runtse matattun idanuwansa tare da dafe goshinsa da hannunsa ɗaya, yana sauke numfashi a hankali a hankali. Ta miƙe daga zaunen da take, ta shiga bayi, ta yi fitsari, ta fito, ta nufi firij, ta ɗauko masa ruwa mai sanyi da ƙaramin kwaf, ta tsiyaya, ta ƙaraso gabansa ta miƙa masa. "Tashi ka sha ruwa." Ya miƙe zaune yana buɗe idanuwansa a kanta, ya amsa yana lumshe matattun idanuwansa, sannan ya sha. Yana aika mata da kallon ƙasan ido tare da miƙa mata glass cup ɗin yana cire kayan jikinsa, ya saura daga shi sai boxers da white singlet. Ya koma ya sake kwanta flat akan gado, kafafuwansa na zube a ƙasa. Ta nufi gaban TV ta kunna, ta dawo kan rest ta zauna tana ci gaba da gyara kumbarta. Jifa jifa idanunta na kan TV tana kallon shirin da ake gabatarwa. Kusan mintuna 30 yana kwance bai ji motsinta kusa da shi ba, kawai kamar dai da sauran lokuta idan ya dawo. Takan manne mishi a jiki, yana jin ɗumin jikinta duk inda ya juya. Ba tare da ya buɗe matattun idanuwansa ba, muryarsa ta fito can ƙasa-ƙasa kamar mai koyon magana, ya kira sunanta. "Heartbeat." "Na'am." Ta miƙe da ƙyar ta soma ƙoƙarin isowa inda yake. Duk taku ɗaya da za ta yi sai surar jikinta ya Da ƙirjinta sun kaɗa. Duk idanuwansa a runtse suke, amma yana kallon yadda jikinta ke motsawa har ma ta ƙaraso ta kwanta kusa da shi ba tare da ta ce masa komai ba. A hankali ta ji ya janyo ta zuwa jikinsa, ya rungumo ta yana shinshina ta, yana shakar ƙamshin jikinta haɗe da shashafe jikinta. Ta narke a jikinsa tana fidda numfarfashi mai zafi wanda ya doki fuskarsa. Hakan ne ya sa ya tsira mata idanuwansa yana kallon ta cikin wani irin shauƙi na zallar ƙaunarta, kafin daga baya ya zarce da romancing ɗinta zafi-zafi. Tun tana iya jurewa har ma ita ma ta fara maida masa da martani. Cikin nata salon da ta koya daga gare shi suka shiga ruɗa juna. Hannunsa ya kai ya zaro breast ɗinta daga cikin doguwar rigar da ke sanye a jikinta, ya ɗaura bakinsa ya soma tsotsa yana ciccizawa kamar ma ya samu wani sweet oil. Ɗayan hannunsa kuma na kan ɗayan nipples ɗinta, ɗayan hannun yana murza a hankali. Ta soma fita hayyacinta tana kai kawo da hannunta a sassar jikinsa tana murza kan nipples ɗinsa. Cike da dabara ya tattara rigar jikinta ya zare ya ci gaba da sarrafa albarkatun ƙirjinta, yana shafa ƙirjinta zuwa ƙasanta, maranta a hankali ya gangaro zuwa ƙasa, maranta yana shafawa, bakinsa na kan tsotsan breast ɗinta, hannunsa na kan ɗayan breast ɗinta yana murzawa a hankali a hankali, ɗayan hannunsa kuma yana ƙoƙarin zirawa cikin ƙasanta. Bayan ya ware ƙafafuwanta cike da matsananciyar shauƙinta, ya zura fingers ɗinsa cikin ƙasanta ya soma fingering ɗinta yana nishi. Ita ma tana nishi, tana sake ware ƙafafuwanta tare da ɗago masa ƙasanta tana sake tura masa breast ɗinta cikin bakinsa. Gabaki ɗaya sun ruɗe, babu abin da suke sai sarrafa junansu. Gabaki ɗaya sun gama fita hayyacinsu, hakan yasa ya maida ta saman ruwan cikinsa, ya zura mata abun nan nasa cikin ƙasanta tare da riƙe ƙugunta da hannuwansa duka ya shiga gabaki ɗaya. Yana gama shigarta ta ji wani irin shock a gabaki ɗaya ilahirin jikinta, tsikar jikinta suka miƙe tsaye, shi kuma ya fara zura mata abun. Ta soma fidda wani irin nishin daɗi. Wayyo Allah, wayyo, wayyo, wayyo Allah daɗi Abdul. Abinda Sa'adin ke faɗa kenan, kunnuwanta duka suna saman ƙirjinsa, tana faman murza nipples ɗinta kowannenta. Kwantowa ta yi a jikinsa yadda ta ji yana caccakarta don har ma makoshinta take jinsa. Ta ƙanƙame shi jikinta tana tsuma wani irin kirma jikinta ke yi, yayin da shi kuma yake gudanar da aikinsa cikin hikima da ƙwarewa ta yadda ma za ta ji daɗinsa sosai. Wani irin guza yake tun tana jin daɗi har ma ta soma jin zafi-zafi. Sai yayin da duk wannan lokacin ta kasa yin release, wanda shi har yanzu ma sau biyu yana kan yi, har sau biyu ma yana kan yin na uku. Bakinta ta kai daidai saitin kunnen shi cikin wani irin yanayi ta kira sunansa. Abdul, na gaji. Abdul, ka sake ni, na gaji. Baki release ba ko kin yi ne? Ta rausayar da idanuwanta cikin nasa alama bata yi ba. Ok, sai kin yi release zan bar ki ki huta. Ni fa na gaji, ba zan iya wani releasing ba. Ai na ji daɗi a jikina kuma na gamsu, ni ka sauka. Jin daɗi da gamsuwa ai daban, haka ma release shi ma daban. A cikin jin daɗi yake ɗan adam, a jikin ɗan adam. Don haka sai kin yi tukun zan bar ki, ba zan ƙyale ki ba, kin ji ko? Idanuwanta ne suka cicciko da ruwan hawaye don ta san ya faɗi haka ne kawai dai don ya mata kuma wayo domin dai ya ci gaba da morar jikinta. Kar ki sake na ga digon hawayenki a cikin idonki yanzu. In kika kuskura hawayenki ya ɗiga a jikina, ya ƙarasa magana yana ta ci gaba da having sex da ita, kafin daga baya ne ya birkito ta ƙasanta ya haye ruwan cikin ta, ya tokare hannuwansa duka a katifa, ita kuma cike da rauni ta ɗaura hannuwanta duka akan damtsen hannunsa, ya ci gaba da binta a hankali ta yadda ma za ta ji daɗi. Dukowa ya haɗe bakin su ya shiga tsotsa tare da dafe fuskarta da hannunsa biyu, ya dinga kwasa mata abun. Tuni ma ta mance da wani zafi, jikinta ya ɗauki shauƙi. Ta dinga ba shi haɗin kai tana ɗago masa bambam ɗinta tana sama da kyau. Shi kuma yana faman caccakar ta yadda yake so, ba shi ya barta ba sai da ya tabbatar da ta release, sannan ya bata ya mirgino gefenta ya kwanto ta yana fidda numfarfashi sama-sama tare da janyo ta saman ruwan cikinsa. Breast ɗinta na choking ɗin ƙirjinsa sai da ya huta sosai sannan ya ɗauke ta rungume a jikinsa suka yi bayi, ita kuwa sai wani nonnoƙewa take tana ƙanƙame jikinta alaman ma tana jin kunyarsa. Juya masa baya ta yi wanka ya fita, sannan ita ma ta yi nata ta fita. Ko da ta fito bata gamsa ba, ta san fita yayi, tana tsaka da sanya kaya ya shigo hannunsa riƙe da farar leda, ya ƙarasa shigowa yana duban ta ƙasa ƙasa, ya ajiye ledar ya janyo ta ta zubo a jikinsa suka faɗa saman gado ya shiga kissing ɗinta. Karki wahalar sanya komai a jikinki. Saboda me? Ta yi magana tana turo ɗan ƙaramin bakinta tare da runtse idanuwanta don sarai ma ta fahimce shi. Sai da ya kamo fuskar ta ya tsotse bakinta sannan ya ce, "Saboda ban ƙoshi da ke ba." Ta buɗe idanunta da sauri tana rolling eyes ɗinta cikin nasa, muryarta a shagwabe ta ce, "To ni dai abinci ce, ni abinci ce da zaka cewa baka ƙoshi da ni ba? Idan ma kana jin yunwa to ka je ka ci abinci man, amma sai ka ce baka ƙoshi da ni ba, ni kan a'a. Kar ki damu, zan ci abinci kuma na ci ki." Shi yayi maganar amma ita ya bari da kunya dan kansa. Haka ta kasa haɗa ido da shi ta runtse kanta ƙirjinsa, ya miƙe tare da zaunar da ita, ya janyo ledar da ya shigo da ita yanzu ya ɗaura akan center table, ya buɗe gasasshiyar kaza ce da shawarma da ruwan inibi mai sanyi, ya soma tsakura yana ci yana bata a baki, gabaki ɗaya ta kasa sakin jikinta. "Malama, ki saki jikinki fa ki ci abinci, na san yunwa kike ji, sannan kuma ki daina ma jin kunya." A hankali ya dinga bata tana ci har ma ta ƙoshi, ya cire ya ture center table ɗin gefe ɗaya daga cinyoyin gefe ɗaya daga cikin wayoyinsa ta ɗauki ƙara ɗaya daga ciki. Yanayin yadda ma yake amsa wayar ne ta san Daddy ne. Sun ɗan daɗe ma suna hira sannan suka yi sallama, wanda zuwa wannan lokacin ta daɗe ma da kwanciya. Wutar lantarkin ɗakin ya kashe sannan ya zagayo bayan ta ya kwanta ya soma shafa ta. Gabanta ne ya faɗi take kuma tsoro ya kama ta, ta matsa daga kusa da shi kaɗan. Shi ma ya matso ta yana manne ta da ƙirjinsa. "Abdul, ni fa na gaji da jaraba, dan Allah." Ta yi magana can ƙasa-ƙasa ta yadda ma ba zai ji ba. Amma da yake yana kunne sarai ya ji ta, amma ya share ta ya soma romancing ɗinta. A hankali ya juyo da ita suna facing ɗin juna tare da shakar numfashin junansu ba tare da ɗaya daga cikinsu ya yi ƙoƙarin janye idanuwansa daga cikin na ɗan uwansa ba. Can yake numfasa yana shafa fuskarta tare da ƙoƙarin haɗe bakinsu guri ɗaya. Bata hana shi ba don ko ta ce ma za ta hana shi ba zai yarda ba. A hankali ya dinga binta har ma ya samu ya shige ta ya soma caccakar ta cike da mazakunta. Ita kuma ta fara ihu tana kuka da kiran sunan Ammi da ummanta, tana roƙonsa ya barta amma ya ƙi, ya ci gaba da having sex da ita. Ganin hakan ya sa ta kai hannuwanta ta kai masa wani marin wasa a kuncinsa. "Allah Abdul, jarabar ka ta soma isata." Shi ma ya kai wani kuncin ya kai mata marin wasa, still dai yana zira mata sandar girma, ta sake marinsa amma fa ba da zafi ba. Muryarsa a sarƙe ce, "Stop." Yana kai mata marin amma wannan karon mai zafi ya bata don ta daina aiko, take ta ɓare masa baki ta musu. Janyewa ta soma yi da ƙoƙarin son gotar da joystick ɗinsa cikin ƙasanta, tana kuka har da hawaye amma fa ya ƙi barinta. Duk iya yadda ma ya so ya ƙyale ta ya kasa, shi kansa ma bai san dalilin da ya sa ma ba ta isarsa ba. Duk da kukan da take yi yana tsaya ƙirjinsa ne, sai lokacin ma sallar magariba ne ya barta. A kan ta yi miƙe ya ɗauro tawul ya ɗauko ta cak tamkar ma wata baby ya yi bathroom da ita. Yana tsokana ta cike da shagwaɓa da gwaranci da raki. "Ban san sanda za a yi sex da ke ma baki kuka ba yarinyar nan. Suna za ki dinga kiran sunan Ammi ko Iman da ummanki ko? Ko baki san ma yanzu kin girma ba ne? Wallahi babu wani girma ai wannan a wannan fannin. Kai kan ka san kai ka san abun da kake ai. Ka san ni yarinya ce amma sai ka ki saka tausayi a cikin lamarinka. Kai ta gurtata kamar wani ka samu babbar mace." Ta ƙarasa maganar cike da shagwaɓa tana kuka, shi kuma yana cakuɗa musu yana cuɗa mata baya, wato yana mata wanka. Da manyan da ƙanana akwai bambanci ne dama? Lallai kam. Gashi kuma ke yarinya ce ba babbar mace ba ko? Sai dai ni gani nake kamar ma kin fi mun. Ke ma fa wannan kukan duk fa na gulma ne fa, na gane. Sai kin gama jin daɗin ki sannan ki zo kina wa mutane kukan rainin hankali. Idan ma kina son na tausaya miki to ki daina kuka. Don kukan ki ƙaramin ƙarfin mazakunta ƙara min yake, bari in gaya miki. An ƙi wayon sarkin wayo kawai. Kawai dai ka samu yarinya ƙarama kana ta mata wayo, sai na haɗa ka da Ammi na faɗa mata abin da kake min. Ah, ai zan so haka. Kin ga daga nan zan san za ta san ma bata haifi lusarin ɗa ba. Ya ƙarasa magana yana ɗauko ta daga cikin bathtub zuwa ɗaki ya kwantar da ita kan gado, ta runtse idanuwanta gam tana sakin ajiyar zuciya yayin da tsikar jikinsa duka suka tashi suna miƙa suka miƙe tsaye sakamakon wani zazzafan zazzaɓi da ta ji yana taso mata. Dama kuma haka take, da zarar za ta yi zazzaɓi tsikar jikinta ke soma ba ta sign. AK ya hayo gadon kusa da ita ya zauna yana gyara mata gashinta da ya barkato yana ƙoƙarin rufe mata ido. Ya tsira mata mayatattun idanuwansa yana kallon ta tana sauƙi ajiyar zuciya sama-sama. A ransa ya ce kyau ne da ita ciki da waje.
Kullum ya kalle ta, kimata da darajarta na daɗa ƙaruwa ne a cikin idanuwansa. Ga dai hanyar da iyayenta suka bi suka same ta, amma hakan bai hana mahaifiyarta inganta rayuwarta ba da ba ta tarbiyya, wanda wasu 'ya'yan da aka same su ma ta hanyar sunna ma ba ma zai zama lallai a same su da kamalarta ba. A zuciyarsa ta sake samun natsuwa da ita. Har zuciyarsa ta sake samun natsuwa da ita, yana kallon ta, ƙaunarta da kishinta suna ƙara shiga jikinsa. A hankali ya jingina bayansa da jikin gado tare da ɗaga kansa sama yana rufe mayatattun idanuwansa, yana addu'a cikin ranshi Allah ya sa dan shi kaɗai aka halicce ta. Ba wani bacci ta yi mai tsayi ba, ta farka tana yatsine fuska. AK ya ƙaraso da sauri ya zo gare ta, dama jiran tashin ta kawai yake. A kallon da yake mata ya gane bata da lafiya, da hanzari ya riƙo ta zuwa jikinsa ya rungumo ta yana tambayar ta. Bata yi magana ba, amma temperature ɗinta ya sauya. Bakinsa ya kai daidai saitin kunnenta. "Tashi mu je hospital, doctor ya duba min ke ko? Ya jikin ya canza, na ji alama." A ɗan firgici ta ɗago daga jikinsa ta kalle shi, ya ɗaga mata kai. "Yes, you are not feeling fine. Taso mu je." Ƙwayar idanuwanta ta rausayar cikin nashi tana sake shigewa cikin jikinsa domin jikinta na ratsa shi. Domin jikinta na ratsa shi. Dare ya soma shiga. Yana ƙoƙarin tashinta ta miƙe da kanta ta nufi wardrobe, ya riga ta ƙarasawa saboda ya san abin da za ta yi. Doguwar rigar da ta ciro ɗazun ya ɗauka mata, ya zira mata, ya cicciɓe ta suka yi waje. Kai tsaye hospital ya nufa da ita. Dubawan farko doctor ta gane zazzaɓi ne mai zafi ke son kama ta. Don haka ta yi mata allura tare da rubuta mata magani, suka dawo masaukinsu. Ta sha magani ta yi bacci sosai. Amma ko da ya kalle ta yanzu ya gane ta bala'in jin jiki, kuma ya san duk shine sila. Ya kira sunanta cikin sanyin murya mai kashe mata gaɓoɓin jiki. Bata amsa ba sai da ta ɗago idanunta ta zube cikin nasa, yayin da shi kuma ya riƙe kunnuwansa duk biyu yana ɗan juya mata kansa. Ta gane sarai abin da yake nufi, ta ɗan harare shi dai tana murmushi. Ya matso kusa da ita sosai ta yadda ma tana iya jiyo bugun zuciyarsa. "I'm really very sorry, my heartbeat. Kin ji? Ki haƙuri. Da aka yi mai Abdul?" Ta yi magana ne cikin siririyar murya mai sanyin daɗi. "Ni na san abin da yasa na ce ki haƙuri." Ya sake janyo ta cikin jikinsa sosai yana shinshina wuyanta zuwa dukiyar fulaninta, yayin da hannuwansa ke yawo a ilahirin sassan jikinta. "Ki haƙuri, ina tura ki da yawa ko?" Ta girgiza masa kanta alaman a'a. Ya yi shiru yana ci gaba da shashafa ta ba tare da ya ce mata komai ba. Ya san yana takura ta ɗin. Da shi kansa dai ya san lalurarsa mai ƙarfi ce. Lalura ce wanda ma ya kamata a ce ma yana sauke ma mata biyu zuwa uku yake saukewa akan, amma yanzu ita kaɗai yake sauke mata. Da mata ka samu ka faɗa ma wannan ai ina ga da wata ma zuciyarta ya buga. Ya sake kwantar da muryarsa sosai yana nan riƙe mata a jiki. "Ki ƙara haƙuri da yanayi na, kin ji ko? Kin ji matar albarka? Allah ya miki albarka ke da 'ya'yan da zaki haifar min. Kin ji? Amin." Sa'adullahi ya kira complete name ɗinta. "Ina matuƙar son ki da buƙatar yara daga gare ki, kin ji?" "Ni ma haka," ta bashi amsa tana lumshe fararen idanuwanta saboda yadda yake yawo da hannuwansa a jikinta yana kashe mata ilahirin jikinta. Kwananta 2 kwance tana jin sa a yanayinta, tana jin tana jinya, wanda hakan ya hana shi fita ko nan da can. Yana makale da ita yana jinyarta tare da bata kulawa ta musamman. Musti ma ya zo dubiya inda ya dinga wa yake tsiya wai ya zama mijinta ce yanzu kan shi kenan. Sai ka dai ka ce min mijin kanta ce. Ka ce min mijin kanta ce in dai akan wannan kadarar ce yasa aka ce na zama mijinta ce. Na ji, na yadda kuma na amince, ina addu'ar ma Allah ya sa na zama bawanta ta karewarta kenan. Kai ni fa akan matata ma babu abin da ba zan iya ba, ko da kuwa kamawa ma ta yi na ba ta raina, bari in gaya ma. Murmushi Musti yayi tare da cewa a daɗi na da gobe ma dama saurin zuwa, kamar ma ba nan ka dinga wulaƙanta matar taka ba a idanuwan duniya kana cewa me za kai da ita, ko da ko matan duniya za su ƙare ma ya saura daga kai sai ita ne, me za ka yi da ita? Ai ba za ka taɓa auren ta ba, ko ka manta da wannan lafazin naka, in tuna maka ranar da ka yi shi. Yake shiru tare da sunkuyar da kanshi ƙasa, ya kasa magana kawai. Ba wai kunyar magana da ya ji ba, da na sanin abin da ya aikata a baya yake a yanzu da Musti da bai aikata ba, da Musti bai tuna masa ba, musamman ma a yanzu da Musti ya tuna mishi lamarin. Gani yayi shiru Ya ƙi cewa komai sai faman murza hannuwanta da cikin nasa yake. Yasa Sa'ad da ke kwance jikinsa ta ce, "Ai duk wannan abun da kaga yayi cikin so ne ko mijina?" Yake sake damƙar tafin hannunta da ke cikin nasa sosai yana murzawa a hankali tare da ɗage mata giransa ɗaya yana waskewa. Wato har an zo lokacin da zaki shigar masa ko? Lallai salon naku ƙarshe ne. Bari na tashi na gudu kar na ji saukan duka. Suka saka dariya ga baki ɗaya har AK. Musti ya miƙe tsaye ce, "To madam, ni dai zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi. Kai kuma tashi mu je, akwai magana da nake so mu yi da kai." Fatan ba shirme ba ne ko? Idan ma ka san shirme ne ka bar ni tare da matata na ci gaba da bata kulawa. Musti ya marerece murya kana ya ce, Dan girman Allah ka tashi mu je, yanzu zaka dawo. Maƙale mata kawai, na ne mata, manne mata kawai. Su'ad ta miƙe daga kwancen da take jikinsa ya samu damar miƙewa suka nufi hanyar fita. Tafiya suke hankali har zuwa harabar hotel ɗin inda motar Musti ke fake. Musti ya jingina da jikin motarsa yayin da shi kuma AK ke tsaye yana fuskantar sa. "Ina sauraron ka," in ji cewar AK. "Aboki, dama akan zancen Iman ne, don girman Allah ka tausaya min. Ka tausaya, amince, ka san baƙin cikin lamarin nan. Ina mugu mugun son ƙaunar ‘yar uwarka. Na yi maka alƙawarin zan riƙe maka ita bisa amana, zan ba ta kulawa da ta dace. Ka tausaya wa rayuwar abokinka ka bashi auren ƙanwarka. Ni kaina mai kulawa da Iman ne ko da kuwa bana son ta." AK ya shiru na tsawon mintuna 10 yana sauraron sa sannan ya ce, "Shikenan naji, Allah ya tabbatar da alkhairi." Da sauri Musti ya kamo hannuwansa cikin nasa, "Kenan ka amince?" AK ya ɗaga masa kai tare da cewa, "Ya zan yi tun da ka ce ka nace ka ce sai sai. Wow, amma fa gaskiya na ji daɗi sosai wallahi." Sannan suka ci gaba da hira suna tattaunawa tsakaninsu ta yadda ma manyan za su shiga cikin zancen. Kimanin sati 2 kenan da zuwan su ƙasar Koriya idan inda AK ya sa su ta shirya cikin wasu haɗaɗɗun kaya, sai dai fa ta ɗaura abaya a saman su. Shi ma dai ya haɗe cikin ƙananan kaya, wando da riga jeans blue black da riga kalar wandon mai ɗan ratsa-ratsin fari. A ta wurin boturanta gaban rigar da kwalar rigar sai flat shoe da ke sanye da ƙafafuwansa, hannunsa ɗaure da agogon fata baƙi. Suka nufi Sa Mahabub domin kai masa ziyara. Suna isa tafkekin bakin gate ɗin gidan, AK ya ciro katin shiga cikin gidan ya nuna wa security ɗin bakin gate ɗin. Aka buɗe musu gate ɗin farko. Haka ma na biyu ma. A taƙaice sai da suka wuce four gate sannan suka samu guri suka yi parking. Gabaki ɗayansa ta tsorata da ganin wannan tamfatsetsen gini mai cike ma da ban tsoro. Bancin mata da suke da shi da cewa za ta yi masu yadda ita za a yi. Cike da natsuwa ya fito daga cikin motar ya zagayo ya buɗe mata tare da riƙo tsintsiyar hannunta ya soma tafiya da ita. Har ma suka bar harabar gidan zuwa bakin wani tafkeken glass wanda yake ake hango mutane a cikinsa kamar ma wani TV, wanda hakan ya sake haifarwa da jin faɗuwar gaba aiko gabanta ya shiga dukan uku uku. Har AK ya fahimci tana cikin damuwa, juyowa yana kallon ta sannan muryarsa can ƙasa ya ce, "Ke ki natsu, nan me abin tsoro bayan gani gani tare da kin?" Bata ce komai ba illa matse hannuwanta da ta yi cikin nasa sosai suna nan tsaye har ma glass ɗin ƙofar ya gama scanning ɗinsu sannan ya soma buɗewa hankali har ya buɗe dukan. Sai ga su cikin wani tamfatsetsen falo mai ɗauke da wasu haɗaɗɗun tumatuman kujeru masu matuƙar kyau, zagaye da haɗaɗɗun labulaye masu rigar masu ruwan zinari. Yadda kalar labulen yake su ma ruwan zinari, haka ma komai da ke cikin falon yake ruwan zinari. Tun daga ta shigo wannan haɗaɗɗen falon gabanta ya tsananta faɗuwa da buguwa. Wanda ta rasa dalilin jin haka har ma sanda ta soma jiyo sautin muryoyi masu gidan cikin harshen tsadadden turancinsu suna musu barka da zuwa tare da nuna musu gurin zama. Gabanta bai daina faɗuwa ba. Yake janyo hannuwanta suka zauna a tare yana amsawa. Wata sabuwar gaisuwa suka yi inda AK ke gabatar da Sama Habib da matarsa Madam Shema, Sa'ad a matsayin matarsa yake gabatar musu. Jin hakan ya sa Sa'adin ta ɗago fararen idanuwanta hankali domin miƙa gaisuwar ta gare su. Zaro idanuwa waje ta yi sakamakon arba da ta yi da fuskar mutumin da ke gabanta zaune yana murmushi. Lokaci ɗaya shi ma fara'arsa ta ɗauke a idanuwansa. Gabansu ya ba da ras daga Sama Habib ɗin da matarsa da Su'ad da ke zaune tamkar ma an dasa ta. Madam Shema ta shiga kallon fuskar mijinta tana kallon fuskar Sa'ad ɗin. Hakika babu wani bambanci, sai dai nashi namiji ne ita kuma mace, ƙwayar idanuwansu ne kawai ba iri ɗaya ba. A hankali Madam Shema ta kawar da fuskar ta zuwa kan AK ta ce, "Masha Allah Abdul, gaskiya ka iya zaɓe, ka iya zaɓen mata. Dama akwai irin waɗannan kyawawan mata a Najeriya?"
Murmushi yake yi yana sake riƙe hannun Sa'ad gam cikin nasa yana messaging ɗinsu. A hankali, gashi nan kuwa madam, kin gani? Kin dai ga matata ko a ƙasar nan taku ma to albarka. Madam Shema ta yi dariya, kai Abdul banda cika baki fa. Wannan ai ya wuce cika baki tunda dai ga zahiri nan kin gani. Duk maganar da AK da Madam Shema ke yi a tsakanin su, Sama Habib da Sa'ad ba su sake saka baki ba. Hasali ma ba su san ma me suke faɗa ba. Suna can suna kallon juna. Ita Sa'ad fuskar shi take kallo tattare da alamomin tambaya iri-iri, yayin da shi ma ƙwayar idanuwanta zuwa goshinta ke masa kama da wata fuskar, amma fa ya manta inda ya santa. Ya kai hannuwansa ya dafe goshinsa sosai yana son tuna inda ya san fuskarta, amma ya kasa tunowa. A hankali hankali ya soma jin kansa na jujjuya masa, ya kasa ɗagowa har Madam Shema ta lura da yanayinsa ya sauya. Ta dafa kafaɗarsa tana tambayarsa ko lafiya, ya kasa cewa da ita komai illa miƙewa tsaye da yayi da ƙyar yana layi tamkar wanda zai faɗi. Duka duka masu saurare, a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa a tashar Sadiq Namiji One Official da ke YouTube ko kuma Hausa Awa 24 TV. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.